KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da warhaka. Kuna tare da mu a nan Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi, inda muke kawo muku shirye-shiryenmu a koda yaushe kuma a kowace rana. Kamar yadda muka saba kawo muku shirye-shiryenmu, muna tare da babban bakon namu, wato Comrade Usman Muhammad Anace, ɗan jam'iyyar APC kuma mai fashin baki akan al'amuran yau da kullum da suka shafi jam'iyyar APC a nan jihar Kebbi da kuma ƙasa baki ɗaya. Duk da yake cewa ba bako bane a wurin ku, a wurin mu baki ɗaya, a Allah mai kowa mai kuma ya kaddara ya ziyarce mu domin ci gaba da fashin baki inda aka tsaya. Kamar Usman Muhammad Anace, barka da shigowa Ƙauran Gwandu Online Television.
Salamu alaikum.
Aminu wa alaika salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar Usman Muhammad Anace, a kwanakin baya mun fashin baki akan abin da ya shafi jam'iyyar APC nan jihar Kebbi. A mun ga wasu daga cikin jam'iyyar adawa sun shigo jam'iyyar APC. Ni za ka ce game da wannan al'amari da ya faru? Wani fashin baki za ka mana game da wannan?
To, a'udhu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A gaskiya, game da yadda kan da abubuwan da ka faruwa na yadda mutane ke hitowa daga jam'iyyar PDP suna koma jam'iyyar APC, da manya da ƙanana na kowane ɓangare. Wannan ya faru ne saboda irin kyakkyawan shugabanci da an ka samu jihar Kebbi ƙarƙashin jagorancin Kamar Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, wadda ga mutunta kowa da kowa. Banda mutunta al'umma, gwamnati ta taho tana aiki, wanda a ƙasa da shekara 2 duk wanda a jihar Kebbi yanzu kamar faɗi cewa Ƙauran Gwandu ya aiki ba ma labari ba ne. To, ganin irin haka nan, to dattijantaka ita dama da dattijantaka ta ka tahiya. To, lokacin da duk ta ga an ka ga dattijantaka, to duk wanda an ka ce maka wanda adda dattako, wanda adda dattijo, zai ƙoƙari ki ga cewa an zo an haɗu saboda manufar nan da ta zo guda ta ganin wadda za a ci da ƙasa gaba. Shi an mafarin kaga ko shekaran jiran Talata, waɗanda an gaba ɗaya jigajigai gaba ɗaya na siyasar jihar Kebbi gaba ɗayansu, da Sanata Muhammadu Adamu Aliero, da Sanata Yahaya Abdullahi, da Sanata Garba Musa, dukkaninsu sun dawo gaba ɗaya. Sanatoci uku na jihar Kebbi sun dawo cikin jam'iyyar mai girma gwamnan jihar Kebbi da Nasiru Idris Kauran Gwandu, saboda a haɗu da ai dattijantaka, ai tahiya, a ci da al'umma gaba, a ƙara ƙasa gaba. Kuma ka ga yadda abubuwan da suka faru, inda kowa na na'am yana murna da yadda abubuwan da suka faru. Allah wasu an bace da cikin mutane daga zauna suna wasu 'yan kore-kore a wasu suna magana Allah ya sako mana wannan, kuma ba ka hana masu magana su magana, saboda akwai wanda su dama Allah halicce su don ɗan su yi korafi ba don su gyara komai ba. Amma dai alhamdulillah, ni yanzu duk abin da burin mu muka buƙata ya cika. Kuma ka san mun yi hira da ku ne ɗan watannin baya, kun ka tambaye ni, nace muku da yarda Allah wannan abin zai zo shi faru, saboda ni na ga sare sare abubuwa, kuma na ga yadda abubuwa ka tahiya, kuma na san hali ya ta ɗaya, manufa ta ta ɗai. Kaga alhamdulillah, cikin ikon Allah, Allah ya gwada mana dukkan manyan sun zo sun haɗu wuri guda domin ci da ƙasa gaba. Mun iya muka roƙo Ubangiji Allah ya ba su nasara da manufarsu ta ci da ƙasa gaba, su kawo tarihi, su zan sun bar mana tarihi na ƙwarai mai kyau wanda al'ummar baya za su zo suna alfahari da su.
A kamar Usman Muhammad Anace, na san cewa dole za a samu korafe-korafe ta ɓangaren ita waccan ta 'ya'yan ɓangaren 'ya'yan jam'iyyar adawa na waccan jam'iyya da wa'ancan suka baro, da kuma 'ya'yan jam'iyya na wannan jam'iyyar da suka shigo. Me za ka ce wanda zai sa mutane su fahimci cewa hakan ba kuskure ba ne, daidai ne, ko kuma hakan ba daidai ba ne, kuskure ne? Me za ka ce ga al'umma?
A'a, shi wanda babu magana kuskure cikin shi, saboda abu na wanda an ka tsaya an kai cikin tsari, kuma abu na wanda yake ita jam'iyyar APC ta tsaya ta gyara gidanta, ta yi tsari. A yan kalu ne cikin Najeriya, banda jam'iyyar APC babu jam'iyya guda tilo wadda a zama lahiya. Duk Najeriya babu wadda a zama lahiya, ko ka ce Labour Party, ko ka ce PDP, ko ka ce wata jam'iyya can daban NNPP, dukkaninsu kowace an ka tsaya an ka faɗa maka matsalolin da take ciki na cikin gida sun ishe ta.
Ai nan na aka samun naƙasu. Yanzu kamar in ka ɗauki NNPP, wanda ya kafa ta ɗin sun kace sun kora, kaga ta samu matsala. In ka ɗauki jam'iyyar Labour Party, Supreme Court an ka ce an kai jojin na an ka ce ciyaman ne an ɗebe shi, amma ce bai sauka. Kaga duk rigingimu na waɗanda. In ka ɗauki jam'iyyar PDP, kana kallo sakatare da sakatare sun kai dambe bakin sakatariya, kana kallo rikita iri-iri da shugabanci da sauran abubuwa. To kaga waɗannan abubuwa in ka diba sai ka ga dukkan waɗannan babu su cikin jam'iyyar APC. Allah ya taimake mu, mun samu dattijawa yanzu suka zo suka ɗinke. To in ka ga ana irin wata tahiya, babu wani wanda ya san abin da shi kai wanda zai koma cikin wata jam'iyya da aka dambe, wadda babu kyakkyawan shugabanci, babu wasu abubuwa, ana ta bangaranci, ana ɓace-ɓace. To ba shi ne a manufa a mahiyancin mutanen da dattijai ba. Kaga dole su komo inda dattako yake su tsaya a ta ƙwarai in dai don ci gaba aka siyasa. To kaga wannan shi yasa kaga an dawo duka, an dawo an jera ma ita jam'iyyar APC baya, kuma alhamdulillah kaga yadda abubuwa ka tafiya babu matsala.
Akwai abubuwan da suke a faruwa, ko in ce akwai wasu maganganu da suke bayyana wanda suke fitowa daga gwamnatin tarayya na cewa gwamnati na ƙoƙarin mai da a jam'iyya ɗaya masu, wato ma'ana a yi tafiya tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. To wannan ko yana ɗaya daga cikin sani sana abubuwan da suke shirin faruwa kenan?
A ba shi ciki. Iyaka dai ita jam'iyya dama in aka gyara ta mutane sun ga ci gaba ta kaso shiga ta za su yi. In ta yi sa'a da shugabanni na ƙwarai waɗanda sun kasan darajar mutane, shigo ta za a yi. In ta yi sa'a da shugabanni marasa kirki wanda ba san darajar mutane ba, fita za a yi. To kaga APC ta yi sa'a da shugabanni na ƙwarai tun daga na ƙasa, shi Dr. Umar Ganduje. Ai ka ga da shugabanci shi kana gani zaɓe an kai Kano, jam'iyyar shi APC bata ci Kano ba, amma ga yanzu ga fiye da rabin Kano duk suna jam'iyyar APC. Har waɗanda sun kai wata jam'iyyar, wasu sauran jam'iyyu cikin ƙasar Kano yanzu duk sun koma saboda ganin irin take-taken da aka yi da kuma irin yadda ita gwamnatin tarayya da ta hiyar da tsare-tsaren da ta kai da su ci da ƙasa gaba. Wanda shi kana gani yadda shi shugaban ƙasar yaka ɗaukan ƙasar bai ko kallon ɓangare, babu ruwa ne da magana ɓangaren can ko ɓangaren da yakan ɗauki ƙasar ne gaba ɗaya shi tafiya gare ta. Ayyukan da shi kai ƙasa gaba ɗaya shi ka kallo, ba magana cewa ya ɗauki wani gefe ba ko shi ba wani gefe. Sannan in zai kawo abin nan policy, in zai kawo wani tsari wanda shi ka son abi, maimakon shi tsaya shi na surutu, sai kawai ka ga an zo an yi wannan tsari. Yanzu ka ga misalin da an kai jiya, ya samu wata doka hannu wadda ta dakatar da shigowa da duk kayayyaki na ƙasashen waje. Duk kayan da aka yi na Najeriya waɗanda aka kerawa nan cikin Najeriya, yanzu gwamnatin tarayya ta hana a shigo da su da ƙasar waje. Kaga don a bunƙasa waɗanda masana'antu ma na cikin gida. To waɗannan masana'antu na cikin gida in sun ka bunƙasa, kaga nan na za mu samu mu duk waɗanda matasa namu ayyukan yi. Za ka ga biyar sun bar yawo da fayil da ka ƙara makaranta akwai aiki. To an ka samu wannan aiki, wanda matsalar tsaro da kaka gani ta riga ta zama tarihi, don da ma mai yawanci rashin aiki shine cikin abin da ɗan ƙara ta. To kaga ya tafi. To yanzu kaga duk abin da ya riga sa hannu, duk abin da aka kerawa cikin Najeriya, amma kaga da wuri hatta da burodi sai kaga an shigo da shi daga ƙasar waje, kuma ga burodi na Najeriya. Yanzu duk irin wannan an soke. Sannan an ka fara da ma'aikatan gwamnati da ministries na gwamnati, an ka ce duk wata ministry wadda ta tashi sayan kayayyakin da za ta aiki da ma'aikatarta, muddin ana kera wannan abu cikin Najeriya, to an haramta mata ta shigo da shi daga ƙasar waje. To kaga nan sai gwamnati ta kalli jama'a, in ta ce ta dakatar da shigowa da komi, to uwa kwance ɗa kwance za a yi, kaga ba zai mana kyau ba. Sai ta ce a'a, abubuwan da aka kerawa Najeriya waɗanda aka bugawa na ƙasar da ka a shigo da su, don a sai namu na Najeriya kasuwannin mu su bunƙasa, maimakon mu sayo na ƙasashen waje mu bunƙasa wasu kasuwanni. Sannan yanzu kaga mun fita daga abin da turawa ka ce ma final consumer, wanda ke kaga roba ci ma kwance muke ci ɗaya muka ba mu komi. Yanzu kaga za mu yunƙura mu rinƙa yin kaya waɗanda kayan hannu waɗanda adda surplus, wannan excess sai mu rinƙa hidda shi ƙasashen waje a matsayin export, wanda ke kaga daga nan za a rinka transaction naira da naira, a hita magana wadda ta cewa sai an daɗe dala. Kaga da mun har kuɗin ƙasar mu za su tashi, tattalin arzikin mu zai bunƙasa, za a samu aiki. Za to da a ce wagga doka, wagga policy, gwamnatin tarayya ta tallata ta tuntuni, yan adawa na nan waɗanda ba su son abin shi kai banga yanzu duk an fara koyo an soke ka akai. To kaga ba ko faɗi. To haka nan na muka son shugabanci na Najeriya, muddin kana faɗa abin da za ka yi ka hanka aiwatar da shi, to lahiya lau za a tsaya a nuna maka cewa ko da ma za a kai. Ai ka san lokacin da an ka hidda dokar haraji, har malamai kama wa'azi sun kai da gidajen talabijin, an ka ce raba ƙasa za a yi, a Lagos ta za a raya, babu abin da ba faɗi ba. Sai ga cikin dokar haraji kuma an zaka an yaye ma kamfani 105 Waɗanda da buga kaya da Najeriya an yahe musu haraji, kar su biya haraji. Wannan shi zai sa su rage kuɗin kayan da suka buga. To kaga cikin dokar haraji yake, amma ba a bari mutane sun ka sani ba. Yau an ga inda shi President Tinubu yayi na cewa in an ga samun dokar haraji, jama'a za su samu sauƙi. Shi duk abin da shi kai, sauƙin da shi kai ba wai su tsaya sama ba kawai, shi kai ga talaka. Wanda kan ji shi mai girma gwamnan jihar Kebbi shi ma shi na faɗi, duk wanda ya taimaka ma yana so shi ma ya taimaka ma na ƙasa. Ka ji kullum yana faɗi, in ka ce ba ka samu ƙarƙashin gwamnati ƙaura, to ka aje. Yana faɗi da kai ne, ya taimaka ma mutane manya, to su taimaka ma na ƙasa gare su. To haka nan na aka son ai tahiya. To yadda gwamnati duk abin da take da ta tarayya da ta jiha ta son duk abin da an ka ɗauko shi zan talaka ya samu wannan dama, ya ji wannan abin da an ka yi mai, kuma ya samu wannan sauƙi.
Alhamdulillah, kuma Usman Muhammad ana ce da yake ku masu fashin baki ne, kukan harsa su abu kuma kukan faɗi abu, kuma daga ƙarshe abin ya zo ya zama. Saboda me? Saboda ƙwarewar ku da kuma matsayin ku na cikin jam'iyya. Ka yi harsashin dawowar su mai girma Adamu Aliero, kuma abin ya kasance. Har wa yau, wani harsashe kuka yi na maganar gwamnatin tarayya na mai da tafiya tsintsiya maɗaurin ki ɗaya na akan suna nan suna son su mai da jam'iyya guda ɗaya a jihar, a ƙasa baki ɗaya?
To ka san ita tsintsiya ita alamar tambarin APC, kuma ka ga maɗaurin ta gudana. Amma dai babu wani tsari wanda jam'iyyar APC ta yi na cewa za ta mai da Najeriya ƙarƙashin jam'iyya guda. To kuma sannan in an kai haka nan, ni da na ra'ayi ba kuma laifi ba ne. Saboda in ka lura yanzu demokuraɗiyya aro ta mun kai, mun ka fara ɗaukar tsarin Ingila na firaminista da shugaba mara iko, mun ka ga bayyana, mun ka koma tsarin Amerika na shugaba mai cikakken iko. To duk da wannan tangal-tangal da aka yi, in ka lura babu wata ƙasa yau guda tilo duk duniya wadda ta yi ƙarfin tattalin arzikin China. To jam'iyya guda ta kai har gobe har jibi jam'iyya guda a China. To kaga in jam'iyya guda ɗan Najeriya sun ka aminta su yi ta don ganin cewa ita ce mahita, ba laifi, sai a zo a jam'iyya guda. Ko kuma zan ga haka jam'iyyun da barkatai a yi tafiya da su haka nan. Amma ni ina da ra'ayin ko da za a yi jam'iyya fiye da guda, kar su wuce guda biyar. Saboda kaga waɗannan jam'iyyun in ka tafi katin zaɓe, kai karan kanka sai ka diba ka ga wata jam'iyya ko sunanta baka taɓa ji ba, amma wai sai a ce jam'iyya ta. Sannan sai a ta tadda rigingimu cikin waɗannan jam'iyyun, sai su hana ma zaɓen kyawu. Sannan wasu 'yan takara in sun ga ba su nasara, sai su koma waɗannan jam'iyyun, sai ta jawo shari'u na rashin dalili. Ka fahimce ni? Ana ta kawo wasu matsaloli waɗanda maimakon su bari shugaban da an ka zaɓa ya zauna shi mai jama'a aiki, sai a koma kotu ana yawo da shi. To kaga duk waɗannan wani tasgaro na demokuraɗiyya. Kuma kada mutane su mance, demokuraɗiyya ba tsari ba ne na Ubangiji, don haka dole ana iya samun kuskure ciki. Sannan waɗanda ga ganin cewa wai demokuraɗiyya dole dole na sai an tsaya a yi fati guda ko kuma ɗan mutum ya koma wani fati ba daidai ba ne, a'a, demokuraɗiyya ta tanadi fati da yawa. In kuma kun ce fati guda kuka yi kun ka ga muku, walillahi alhamdu. Amma dai ga yanzu APC ba ta da wannan tsari, don babu wata jam'iyya ɗin da gwamnatin APC ko jam'iyyar APC ta ce ma soke ma rajista. Kowace jam'iyya na da tata rajista. Jam'iyyu 19 a Najeriya, APC ita ka mulki federal da state, wasu jihohi PDP da mulki. To inda APC da mulki, kaga muna da 18 na adawa, saboda duk kowace jam'iyyar status ɗinta guda, rajista ta guda, iyaka wadda ta yawan jama'a. Amma dai in ka lura dattako da irin yadda ita APC ta ɗauko ta hetta da irin jihohin da taka mulki, kana gani har gwamnoni wanda an ka zaɓa bisa wasu fati da kuma cikinta. To kaga ba maganan ma senators ba. So gaskiya wannan ba mu da wani harsashi na cewa za a koma fati guda, amma da in 'yan Najeriya sun kai ittifaki ya yi musu, to ba matsala ba ce.
To alhamdulillah, kuma bari mu dawo gida jihar Kebbi tunda mun gama da tarayya. A idan muka duba da waɗanda suka dawo a jam'iyyar APC kwana-kwanan nan, mafi yawancin wasu alƙawura ake musu, wasu kuma ganin cancanta ne suke su dawo. Me za ka ce game da wannan? Alƙawura ne aka yi musu ko kuma cancanta ce ta suka dawo?
Ai cancanta ce. Duk abin da suka samu duniya, waɗannan mutanen da suka dawo APC, su Sanata Adamu Aliero, wallahi sun samu. Amma ganin cancanta da dattako, kakkamance cikin APC suke, ko da sun ka hita sun ka koma PDP sun kai takara, to yanzu sun komo gida sai zama matsala. Ka fahimce ni? Kamar mutum na ya hita gida nai ya tafi wani wuri, yanzu ya komo gida, ya matsala? Da wani APC na, kowa APC na aka ɗan samu internal feud cikin APC, sun ka tafi PDP sun kai takara, sun ka ci zaɓe. Sannan kakkamance, duk wanda ya ce maka ba su da kowa, ƙarya yake. Don duk mutumin da ya fita cikin fati ana sati guda ga zaɓe ko sati 2, ya koma wani fati ranar nan, Kuma ya ci zaɓe ne ga wancan fati, shi da mutane. Saboda haka shi na da tasiri. To kaga babu wani abin da za a ce maka wai sai an yi mai wani alƙawari. Ganin cancanta da dattako ta mai girma gwamnan jihar Kebbi, wallahi wannan ita tassa sun ka komo, ita tassa sun ka dawo inda sun ka fita, saboda abin da sun kai tsammani kila za su tsaya su gani in an ka hau za a yi musu adalcin da ya kamata a yi musu a matsayin su na 'yan adawa. To kaga ya ka maka adalci na 'yan adawa, kaga ba ka da magana adawa, sai ka dawo inda dattakon ka so da ci gaba. Dama abin da annan shi ne duk jam'iyyar ta ma ga maka da Allah ba shugabanci na ƙwarai da shugabanni na kirki irin su mai girma gwamnan jihar Kebbi, wala za ka ga an dawo cikin ta ana rige-rige an komo. Ai duk mafi yawancin waɗanda kaka gani cikin jam'iyyar APC yau, ɗan kaɗan na abba su taɓa PDP, ɗan kaɗan na sun ka taɓa waccan da aka ce ma CPC mai alƙalami. To ko ɗan CPC mafi yawanci sun taɓa zama PDP kafin su koma CPC tun wancan alƙalamin da an kai ta 2014. To tun wannan lokaci, to kaga mutum ya hita ya komo gida, bai da wata matsala, bai da wani laifi. An san da sun ka hita babu alƙawarin da an kai musu. To kaga haka nan ma ko yanzu da mutum ya tafi yadda adalcin da aka kuma komo gida, yadda wannan adalci ba a ci da ƙasa gaba. Wannan shi ne.
To kamar kafin mu rufe tabarmar shirin namu, a duk da cewa su kamar sun je sun dawo ne, wani tasiri kake ganin za su iya bawa a gwamnatin jihar Kebbi, wanda kuma dawowarsu za ta sa a ji daɗi kuma 'yan jiha su amfana da wannan?
Ai ni don daɗi an ji daɗi, kuma ni musamman ni na kowa jin daɗi game da wannan komowa, don gaskiya ina cikin wanda mun kai initiating kuma mun kai ta instrumental mun ganin cewa wanda abu ya tabbata, saboda shi a ci gaba gare mu, kuma shi a zaman lafiya gare mu, mu ga manyan muna shawara tare. Wannan haɗin kan da kake gani tare da mutunta juna, shi muke son ƴaƴanmu su ɗauka. Idan an ka ɗauke shi an ka ta cinciyar wanda ka gani maɗauri guda, to da yarda Allah ba a samun tasgaro ko kaɗan. Ka san dama ita cinciya an ka ɗaure ta, to in ana shara ko wani kara kamawa shi kai, ba mutum guda aka bani ba, kowa kamawa shi kai. In wanda ya tunkuɗa shara ta gaba, wanda in bai wuce da ita sai na baya ne shi dawo shi wuce da ita. To shi ne an ma'anar wannan cinciyar da ka gani. Kara guda ko ka zana shi bai shara, amma sai an haɗu tare, an haɗa kai, an tafi tare, sannan ba za ka ga an zo an samu ci gaba. To wannan shi ne abin da ka ga an yi a halin yanzu. Kuma muna godiya ga Allah ya gwada mana wannan abu, kuma godiya ga su shugabanninmu da suka aje duk wani ra'ayinsu na rai na son rai, sun ka dawo don su ga cewa al'ummarsu su a gabansu, kuma al'ummarsu su ci gaba. To illa muna buƙatar jama'a su ƙara ba su goyon baya, kuma a haɗa kai da mai girma gwamna. Abin da duk aka so da shugabanci, a mu yi ƙoƙari mu ɗa'a mu yadda Allah ya samu mu musu ɗa'a kuma mu musu, kuma da yarda Allah a 2027 aka ce ko insha Allah 2027 nan Kebbi State da yarda Allah ba a samu wani ɗan takara insha Allah wanda zai ma takara da mutum in Allah ya so babu ɗan takara.
Wani shiri kuke ma haka?
A'a, ba kai ko ai ba mu hidda ko abin da mu makaman mu, amma dai ai kaga alama. Eh, yanzu in ka tsaya ka diba ka aza kowane ɗan siyasa wanda a jihar Kebbi wanda ka buƙatar takarar gwamnati ko wani abu bisa wai kai da kanka ka san ko da jam'iyya ta hina da yamma da to primaries. Sannan yanzu wani na cikin jihar Kebbi wanda a jigo yau wanda aka yi China takarar gwamnati wanda ya cikin jam'iyyar APC, kaga babu shi. Saboda haka wannan in Allah ya so mu riga wani akwai mu ga magarya, kuma wanda ka bar shi mun ka roƙa, kuma har yanzu za mu ci gaba da roƙon Allah, kuma za mu ci gaba da addu'a, za mu yi namu aiki kuma ci gaba da roƙon Allah, kuma da yarda Allah ina gaya maka jihar Kebbi insha Allah 2026 babu ɗan takara bane mai girma gwamnan jihar Kebbi.
To alhamdulillahi, masu kallon mu, tattaunawar tamu kenan tare da Comrade Usman Muhammad Anace, cikakken ɗan jam'iyyar APC kuma mai fashin baki akan al'amuran da suka shafi siyasa, musamman a nan jihar Kebbi da kuma tarayya baki ɗaya. Duka duka ana muka kawo ƙarshen wannan tattaunawar tamu, sai ku biyo mu wani lokaci idan Allah mai kowa mai komai makaddarin al'amura ya sake zagayowa da mu. A madadin ni Bello A. Danjel da na gabatar da wannan shirin tare da abokin aiki na Alhaji Hayyabi Abubakar, ku kasance tare da mu wani lokaci. Ma'assalam.
Ayyukan da kake mana gwamna ba mu ran musu ba.
Ya Allah, a dan ismul a'azam.
Allah ga Nasiru nan.
Ya Allah ga Nasiru nan.
Allah kare mana shi.
Kama mai ya zamo na daban.
Allah ga Nasiru nan.
Abin da ya fara ya wuce haka nan.
Allah kare mana shi.
Kowa ya san kana cika alkawali.
Allah ga Nasiru nan.
Ga gwamna nan mai kyawun fasali.
Allah.
Ya mai da jihar mu ga kyawun jadawali.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.